Thunder Blows Online TV.
Top H on the
Thunder Blow.
Yanzu honorable, a kusan da kai aka fara siyasa tun 1999 lokacin da muka dawo tsarin demokradiyya.
Wannan haka.
Kuma ina ganin experience da kake da shi over the time yanzu, kai ba wai sai a gwada maka cewa ga alƙiblar da aka so ba, sai dai kai kila a nemi shawarar ka a ji kai ina kake ganin ya kamata a dosa. Zamfaran nan dai gaban ku aka haihe ta, kuna ɗaya daga cikin waɗanda in lalacewa ne za a zargi kun ba da gudunmawa wajen lalacewar ta. A yanzu ga ka fito again kana neman kujerar gwamna. Idan Allah ya ara maka dama, ta ina za ka fara wajen ganin cewa an saita jihar Zamfara, la'akari da matsalolin da suka dabaibaita kowane ɓangare na rayuwa?
Yanzu wannan issue na insecurity ya damu kowa, kamar ma a ce gwamnatocin ba su da idea da ya kamata su yi kan abin da shi abin da yake faruwa. Yanzu ka je ka samu inda suke da matahin iko. Kai a matsayin ka dan jarida zaka iya samun labari abu ya faru yau, jiya, shekaran jiya. Wallahi wani in ka tambaye shi bai sani ba. Bai masa abin ya faru ba. Ballantana ɗauki mataki akai. Saboda shi yana faɗa da kai yana son a bashi kwamishina, yana faɗa da kai yana son ya zama ɗan majalisa, yana faɗa da kai yana son ya zama gwamna. Shi wancan labarin ba aikin shi ba ne, bai ma san shi ba wallahi.
Bai ma gaban shi.
Ba ruwan shi, bai san shi ba wallahi. In ma wani yaro ya rubutu ya ce kaza ya faru, dan ya san ina gwamna wani abu ya faru, yaro ya rubuta cewa kaza ya faru, sai in kira makusanci na, je ka wuri kaza ka ga meye gaskiya abun nan. Ya taimake ni saboda ya bani labarin da ban sani ba.
Amma yanzu To yanzu kuma aka san.
Ba faɗa da shi ake ba. To ai shi wani abin da yake gani, idan ka zo ka bashi labari kace gari kaza akwai matsala, saboda shi ba so a faɗi. Sannan yanzu misali an daɗe ana cewa mutanen arewa ana kashe mana mutane, ba a biya mu diya, ba a magana. Akwai dalili. A ce yanzu ko shugaban ƙasa ina masa adalci, kwanan bai last year an ta rikici, an kashe wani a Lagos, ya je an kashe mutane.
Kamar case ɗin Ondo shekaran Kowa ya kwasa ya Ondo.
Eh, to bai je ba. To me yasa?
Amma ga mu Zamfara.
To ina zuwa, Ondo mutum nawa aka kashe?
Mutum 22.
Kahin Ondo da bayan nan Ondo mutum nawa aka kashe na arewa?
Fara convention ɗin an yi kashe su Zamfara.
To amma ba a sani ba. America in za ta kawo gudunmuwa kan ta taimaki Najeriya, wani yanki za ta kai mu gudunmuwa? Ondo da an ka faɗi koko Sokoto ko Zamfara ba faɗi ba?
Ondo.
Saboda shi an ka faɗi. Ni ina ganin a samu matsala a yaya ta duniya ta ji wannan shi sa aka mana agaji. Amma idan muka yi shiru, to ai ba a sani ba.
Wato pretense ɗin bai haifa mana ɗan.
Bai haifa mana ɗan mai ido. Mun yadda da cewa akwai problem, sannan muna neman gudunmuwa. Kahin yanzu duniya da yawa suna da experience akan abin da suke faruwa, haɗa kai akai maganin abubuwa. Sai ku faɗa muna da matsala wuri kaza, gwamnatin waje za ta kawo mana gudunmuwa, gwamnatin cikin gida za ta kawo mana gudunmuwa. So wanda baka gaya matsalar ka ba, idan bai taimake ka ba, laifinsa ne. Ni a nan gaskiya ban yadda ba, kuma ina ganin ba hanya ce mai bullewa ba. Duk inda an ka samu matsala ko mutum ɗaya aka kashe, a hito a gaya wa duniya. In ma ya kamata a kira mutane a yi yaya a faɗa cewa wanda aka kashe ba mu yadda ba, dole a ɗauki mataki.
Kamar irin tsarin Kaduna da yanzu.
Za a ɗauki mataki.
Kaga su da an yi su gwamnati da kanta ka hitowa ta ce.
To yanzu a duniya abin da kike faruwa, Kaduna a cikin matsala, ba Katsina ba, ba Sokoto ba, Zamfara ba.
Saboda ita ta faɗi.
Saboda ta faɗi.
Thunder Blows Online TV.
Top H on the
Thunder Blow.